أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Kar a manta a mana subscribing da liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Muna da kuma wasu shafuka kamar wato TikTok Shafi'u Sani Garba, Instagram Shafi'u Sani Garba, Facebook Shafi'u Sani Garba. Muna ɗora muku wannan wato bidiyon a waɗannan shafuka da muka ambata. Sannan kuma za mu ɗora muku wato namba ko a kira ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp domin tambayoyi da za a amsa muku ko kuma ƙarin bayani. A wannan mako da izinin Allah za mu tashi wato sati na 11, za mu kawo wato abin da ya shafi matsalolin fata, saboda da yawa mutane, musamman 'yan uwa mata, "Malam, da Allah ya ake, wani irin sabulu ya kamata mutum ya amfani da shi saboda bushewar fata ko matsalolin fata, kuma a'a wata ta yi amfani da mai ko wani sabulu ya lalata mata wato fata?" In Allah ya yarda, wannan mako za mu yi magana akan abin da ya shafi wato sabulun da za a haɗa wanda zai taimaka wa mace, ko da a ce ba ma mace ba, ko mazan ko ma waye, insha Allahu ta'ala, in dai amfani da shi ya zama shi ne sabulun wankan mutum, kuma zai ba shi kariya ko zai ba ta kariya dangane ma da shafar shaiɗanu. Sabulun gaskiya za su kai wajen kamar kala 10 zuwa 15. Na farko akwai sabulun habbatu sauda, akwai sabulun wato hulba, akwai sabulun tafarnuwa, akwai sabulun kurkum, akwai sabulun zuma, akwai sabulun zaitun, akwai sabulun avocado, akwai na karas, akwai sabulun farar wuta, akwai sabulun almond oil, wato almond oil, wato zaitun kenan, almond oil a turance, akwai sabulun sa. Sannan kuma akwai sabulun nonon akuya, akwai kuma sabulun magarya, akwai kuma sabulun wato sabulun salo, sannan kuma akwai sabulun darbejiya, akwai sabulun na'ana'a, sannan kuma akwai sabulun kankana. Wa'innan sabulun su za a haɗa. Idan aka haɗa sai a gurza su ko a abin kuɓewa ko kuma a samu wato turmi a daka su. Idan aka daka su sai a samu wato aloe vera. Idan aka samu wannan abin aloe vera sai a karce wannan abin wanda yake kamar sitati ɗin. Idan aka kankare shi sai a haɗa shi a ciki, sai a samu darbejiya ita ma kanta. Idan aka sami sai a ɗan wanke ta ita ma, sai a kirɓa ta a matse zallan ruwan nata. Idan aka matse sai a zuba, sannan sai a samu shi kansa wato man habbatu sauda, za a zuba kaɗan, sai kuma a samu zuma, ita ma za a zuba kamar cokali 7 ko 10, ya danganta dai da yawan sabulun. Idan aka samu waɗannan sai a kirɓa su sosai. Idan aka kirɓa su, 'yan uwa masu albarka, na gaya muku dama har maganin sihiri, sammu da dai sauran wasu matsalolin wato shaiɗanu duk yana yi, har karya sihiri yana yi.
Insha Allahu a ƙarshen bidiyon zan nuna muku yanayin sabulun yadda muka haɗa shi. Idan mutum ba zai iya haɗa ba, za mu iya, muna da shi a haɗe, zai iya mana magana insha Allah. Kuma ko sari mutum yake so, ko guda nawa yake so, kuma duk inda yake za a iya tura masa sabulun cikin aminci da izinin Allah. To idan aka haɗa wa'innan abubuwan, za a karanta wato ayatu shifa a ciki, a tofa. In ba za a iya tofa ba, sai a samu ruwa wanda za a ɗan caccakuɗa shi wanda zai haɗe jikinsa. Za a samu ruwa, da aka samu ruwa sai a tofa ayatul kursiyu ƙafa bakwai, sai ayatul shifa ƙafa bakwai, sai ruƙiyya, za a yi ruƙiyya ga baki ɗayanta ita ma ƙafa ɗaya. Sannan sai ayoyin karya sihiri, ga su nan, wattaba'u ma tatlu shayaɗinu ala mulki Sulaiman har ƙarshe, da dai sauran ayoyin da suke magana akan wato karya sihiri. Idan an gama, sai a ɗau wannan ruwan da aka yi wannan tofin, sai a zuzzuba haka, a caccakuɗa har ya haɗe jikinsa. Idan ya haɗe jikinsa, ‘yan uwa masu albarka, sai a samu roba ko mazubi mai kyau, sai a zuba shi a ciki. Idan an tashi, abin da za a yi duk lokacin da mutum zai yi wanka ko za ki wanka ko za ka yi wanka, wannan sabulu ya zama shi ne sabulun wanka. Ko yara ƙanana duk za a iya musu amfani da shi. Na farko, zai gyara fata. Na biyu, duk wasu matsalolin fata, insha Allahu ta'ala, ka yi sallama da su ko kin yi sallama da su. Na uku, sihiri, mayu, shafar shaiɗanu, da izinin Allah, Allah zai kare mutum in Allah ya yarda. Wannan madfa'u ne kulli sharri. Sabulu ne wanda yake tattare da abubuwa da yawa. In mun duba matsalar fata, ko da mutum ya daina amfani da shi, fatarsa ba za ta sauya ba daga yanayin fatarsa. Idan kuma mace ta yi amfani ko ya yi amfani da mai wanda ya ɓata masa fuska ko jiki, insha Allahu ta'ala zai samu lafiya. Sai kuma abin da ya shafi wato kariya daga shaiɗanu ko mayu ko masu jifan nan, in Allah ya yarda. Sannan kuma ana wanka da shi ne, da ruwan ɗumi ake wanka da shi. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shi ne a taƙaice abin da ya kamata in gaya muku akan abin da ya shafi wannan sabulu. Sati mai zuwa insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan mayukan da ya kamata a yi amfani da su idan mutum ya yi amfani da wannan sabulun. To akwai mayukan da shi ma za mu haɗa, ko in ce akwai shi ma a haɗe idan mutum yana so, amma yanzu gaskiya babu shi a ƙasa. Amma in Allah ya yarda muna nan muna aikin wannan man, saboda shi ma akwai abubuwa da yawa da ake harhaɗawa a kai domin a samar da shi. Amma yanzu duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe shi da wannan matsala, da matsalar fata, abin da ya shafi wato neman tsari, in Allah ya yarda yana addu'a, da izinin Allah wannan sabulu zai taimaka masa sosai da sosai. ‘Yan uwa masu albarka, nan muka zo ƙarshen wannan wato episode namu na 11. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Idan kuma a TikTok ne, ‘yan uwa, a yi ƙoƙari ana sharing domin sauran ‘yan uwa su amfana. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka, wato TikTok da kuma abin da ya shafi wato YouTube. Masu albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Ga sabulun da na yi maku alƙawari, insha Allah ta'ala ƙarshen bidiyo zan nuna muku shi. Gashi nan, ko mutum guda dubu nawa yake so, akwai shi available, kuma duk inda mutum yake za a tura masa. Muna ba da sari kuma muna ba da dama mutum ya sai ɗaya ko biyu ya aje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.